Haka ne, duk za a tafi ai. Akwai wanda zai tafi lahira da kiɗin motarsa ne? Babu. Suna ne kawai. Wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan kamfanin naka ne, wallahi suna ne. Yadda ka ga ɗan haya ya fita ya bar gidan, Alhaji kai ma haka za ka fita ka bar gidan. Ko za ka tafi da kiɗin gidan ne? Suna ne kawai ka fi shi. Idan gidan mai ne, yadda ka ga mai shan mai ya sha ya tafi, kai ma Alhaji haka da ka tafi ka bar gidan man, a nan a nan da ka bar shi. Iya abin da yake rabonka, abin da kai alkhairi da shi. Fakaraja ala qaumihi fi zinati qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda suke nufin rayuwar duniya sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya qarun, suka ce kaitonmu ina ma muna da kwatankwacin abin da ƙaruna ke da shi, innahu lazu hazin azim, suka ce ƙaruna yana da babban rabo. Qala alladhina utul ilma, sai malamansu, Allah ya ce waɗanda suka ba su, Allah ya ba su ilimi, sai suka ce musu wailakum, kaitonku, ku daina faɗin wannan magana. Sawabullahi khairul liman amana wa amila saliha, sakamakon da Allah ya tanadar ma wadda yayi imani yayi aikin kirki yayi aiki na gari shine mafi alkhairi. Ku riƙe imaninku, ku riƙe aikin ƙwarai. Thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, sakamako da Allah ya tanadar ma waɗanda suka yi imani kuma suke aiki nagari shine mafi alkhairi. Wala yulqaha illa sabirun, ba wadda ake riskar da shi da wannan sakamakon lahiran sai waɗanda suke da haƙuri da juriya. Kun ji aikin malamai ko? Suna jin wannan maganganun jahilan game da dukiyar ƙaruna suka ce kul, ku riƙe Allah, ku riƙe imani. Idan yanzu ne wani malamin ma ba a taugan ƙarunan da a gan shi ba. Eh? Suka ce musu kul sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa sabirun. Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka kisfe ƙaruna da gidansa da dukiyarsa a cikin ƙasa gaba ɗaya. A lokaci da Allah ya ɓadda su. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Sannan ya zam ba shi da wata jama'a da za ta iya taimakonsa koma bayan Allah, kuma ya zam shi ba zai iya taimaka ma kansa da kansa ba. Allah ya ce fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun, sai ga waɗancan da suke fatar matsayinsa a jiyan nan, wanda suke cewa ina ma muna da abin da ƙaruna yake da shi, suna cewa wai ka annallaha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce ikon Allah, yanzu haka Allah ke shimfiɗa arziki malala ma wadda ya so daga cikin bayinsa, lokaci guda a kame ta. Yau gashi ba ƙaruna ba labarinsa, ba ƙaruna ba dukiyarsa. Laula an manna Allahu alaina lakasafa bina, suka ce ba don Allah ya mana baiwa ya mana arziki da waɗannan malamai 'yan albarka ba, lakasafa bina, da mu ma Allah ya haɗa da mu. Duk zaluncin da Fir'auna ya yi, akwai ƙarfin ƙaruna wajen zalunci. Wa ƙaruna wa fir'auna, fir'auna kan ai mun karanta shi. Wa Hamana, vice president kenan, Hamana gogaggen munafiki. Wata malaman tafsiri suka ce na da wahala ka samu munafiki irin Hamana. Kasan da yawan masu mulki dama sai da irin wa'annan munafukan a gangada su. Saboda haka idan wata baraka ta zo, Fir'auna ya gagara yadda zai tinkare ta, Hamana ya san yadda zai shirya a kauce. Saboda haka bayi rabuwa da Hamana. Idan an ce amma mutum bulala 10 sai an mai 100 in Hamana na gudu. Duk shegantakan Fir'auna, duk shegantakan Fir'auna, Hamana ya ɗaure mai girgi.
Saboda ka abinda ba za a iya bayani a kare ba ma da a turo Hamana yi muku bayani. Ba shine abinda na gaya muku shekaran jiya ne ba? Sun riga sun yi farfaganda an yada ƙarƙashin ana rabbukumul a'ala, cewa yanzu Fir'auna shine ubangiji. Saboda kowa babbautan Fir'auna zai, duk wanda yake da damuwa ubangijinsa shine Fir'auna. Wata dattijiya akuyanta sai ta mutu.
Allahu Akbar.
Shikenan sai ta ɗauko akuyanta ta kawo a raya mata.
Na'am. Allahu Akbar.
Ta kawo a raya mata akuyanta, tunda ba ya ce ba an ce ubangiji ba ne, shikenan ta ce akuyarta ta mutu. Ita kuma tana daga cikin masu da'a, ga akuyar da gawan akuyanta rungumo ta zo fada.
Na'am.
Ya ta yi kicibis da Hamana. To Hamana tun da ya ganta ya san za ta buɗe musu aiki, sai ya nemo akuya babba sai ya bata. Ya ce ai Fir'auna yana can yana ta faman halittar raƙuma. Mashkul.
An wuce akuyoyi kenan.
Ya an wuce awaki. Yana can yana ta ƙoƙarin ƙira halittar raƙuma, saboda haka yanzu bare samu daman ganin ki buga akuya. Dattijiya ta yi murna, ta yi godiya, ta tafi abunta. To Fir'auna bayan ya fito sai yake tambayan Hamana, ya ce mishi ya dai yau fada? Ya ce ai wata dattijiya ce ta zo da akuyanta, wai muraya mata. Ya ce to ya kuka yi? Ya ce akuya na bata. Ya ce ka yi ƙoƙari, ai ni ma yau Hamana baka san wahalan da halittar raƙumin nan ya bani ba. Shi ne Hamana ya ce ala Hamana ya Fir'aun?
Na'am.
Ya ce a ranka ya daɗe haddani.
Allahu Akbar.
Ya ce ni da ni ake dildin, kuma ni ma ka ce mun wai yau ka halitta raƙumi ta baka wahala. Shi yasa su tare aka kashe su, tare da Hamana da Fir'auna tare aka kashe su lokaci ɗaya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya ce mishi ai yau Hamana na sha wahala wajen halittar raƙumin nan.
Na'am.
Hamana ya ce mishi yalla bai haddani.
Na'am. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
‘Yan duniya ne malam. To malam Annabi Musa ba bayan ya gama da waɗannan ya je ya haɗu kuma da Samiri,
Inna lillahi wa
wani fitsararre na ƙarshe. Shi kuma sai ka musulunta ya mai da kai arni. Ina su Fir'auna su hana a musulunta suke yi, to shi sai ka musulunta ka shiga sai ya fito da kai. Shi yasa in aka yi magana annabi yakan ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi aksar min hadha fa sabara. In aka cutar da annabi yakan ce Allah ya jikan annabi Musa, an cutar da shi sama da haka yayi haƙuri. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Haqiqa annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ce to ba su tsere mana ba. Kasan tun da Fir'auna bai tsere ba, Ƙaruna bai tsere ba, Hamana bai tsere ba, kasan ai ba za ka tsere ba.